Cewa ne ka jiƙa mana gari ko kai a maka kwaɗo.
A ba sha shara.
Eh, haba Laraba. Biki ga ko da yaushe ni nake miki magana akan aure ba, amma kuma sai in ga kina min walle walle, kuma yanzu ki ce ki dinga ba.
Kaga, haba da Allah, kai Muhammad, koyaushe sai na tuna maka, kullum sai ka ce min Laraba, kullum sai ka ce min Laraba, eh? Ni suna na Lara.
To, ban da abin ki Laraba, ki da sunan ki na rana kuma ki ce ba kya son gaye. To Lara.
Haba, ko kai fa.
A zauna lafiya Lara.
Ko kai fa.
To mu da dai maganar mu muhimmiya, maganar aure.
Ina jin.
Ha, ina jin ki, ina so ki bani damar ne.
Kawai ni baka kai na aure ka ba ne. Saboda baka shirya ba, kwata kwata baka shirya ba.
Saboda me zaki ce ban shirya ba?
Wallahi ba Muhammad ji ka ba, baka da gida, baka da mota, baka da cikakken jari, ka ce wani zaka aura.
Okay. To shikenan. Ni yanzu abin da nake so, wato dari da gida da mota su suke tabbatar da cewa mutum ya isa aure.
Eh, da gaske.
To ai kuma ba haka musulunci ya tsara ba. Ina za ki? To ina za ki kuma?
Hey baby, ya ne? Guda mace kuma da. Kin kyau.
Yaya me sirrin abin ne?
Kin kyau.
Allah.
Yanzu ke ki zama muna magana ɗisin ɗaukan magana, magana ɗisin ɗaukan magana. Haba, haba, ki gyara mana. Ke da Allah gafara can, wallahi tallahi, ke wallahi tallahi kin fi abin nan wallahi tallahi.
Ke ɗin wani? Ba ke baki fitar da wani ga maga isa ba, kin fitar a ce ga wani namiji kin zo da shi. Kullum sai mu ji mota ta tsaya. Da ya tashi ma daga motar nan ya be ya ɗauke kafa na. Ina ɗauke kafa na.
Kai da mallam.
Na gane shi da ganin sa na san shi ne. Lalatacce.
Malam.
Wai wani yi mana magana da ita, nace ita wa? Wai ya nan gidan.
Allah wadaran naka ya lallace, wai mai jakin dawa na gana gida ya ce Allah wadaran naka ya lallace.
Da ya ga ido na ya ga babu alaman magana da ita. Shi ne sai ya juya da mota ya wuce. Na ce Allah ci ne maka.
Kin ji dai, kina da ji da kunnenki. To bari in ga miki gaskiya. Wallahi tallahi ba za ki je ki dinga sa mutanen unguwa suna yi suna mara zunɗe da baki ba in muna wucewa, ko kuma in je gidan biki a dinga yi da ni. Tun da wuri ki je ki nemi wanda kika san cewa kina son sai na son ki ai aure. In ku ba haka tun aure na son ki, wallahi yan nan wata rana sai kin komo ke kike son auren, auren bai son ki. Kina san da ido kamar mutum ya girki ka ganta na malam.
Magana na bai shige ta ba.
Can dai ta ɗauko ba nan ba.
Bai magana na bai shige ta ba fa. Kin ga abin da take ta yi tana wani zumbura ko? Duk abin da ake bai shige ta ba, na nace da Allah. Ba abin da ba.
To kada shige ta mana malam, in bai shige ta ba ai kowa gaski fi goransa zai saka ko? Kowa ta gari kai nasa. Ai abin za mu yi mata kawai ba wanda ya kamata ba da matsayin mu na iyayen da mu hau mata addu'a kullum. Kana yi ni na yi. Sai ga Allah ya harba ta kai sama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abdallah ne? Kai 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 kai, sannu zuwa. Sannu zuwa, ni ma shigowa ta kenan. Wallahi shigowa ta kenan. Ina cin abinci ne ma yanzu ka same ni. Wallahi. Ai da ana samun sojan haya irin ka. Ai da an ji daɗi. Saboda riƙe lokaci. Allah lokaci na yi Allah da zan ga Abdallah.
To Malam Ado, abin da mutum zai samu ya dan ci abinci ya zai wasa da shi.
Gaskiya ne Abdallah. A nan rayuwar nan ga yadda ta koma. Ta ga yadda take. Wallahi. Bari baka makullin ko? Da mai ko? Eh, da mai. Da mai. Eh, Allah ba da sa'a.
Amin.
Ka kula da side oil din, side oil din.
To.
Eh.
To ba damuwa.
Eh, Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Ba dalla. Ban da rof fa, ban da rof fa. Ban da rof, kar kai min rof.
A haba ai ba.
Ah, na gaya ma ne, kar ai min rof.
Ai ba.
Eh, bari sa ma keken naka a ciki ko?
Ba damuwa. To.
Eh. Ya hankali fa, ban da rof. Ban da rof.
Ka san na yi.
Yawwa, a tafi a hankali.
Ka san na yi.
Dawo? Dawo mana barka da dare. Gida lafiya? To madalla. Yaya makarantar? Ya malamin naku? Na manya. Shi aure. Ba ka ake yin sa kai tsaye ba. Sai ki tashi ki kama gabanki.
Ilaihi raji'un. Yanzu ya kai da Ado?
Mama, komi Ado ma ban samu na faɗa mashi an ɗauke bashin ɗin.
Eh?
Kai Mamadu, kai Ado. Haba, ya kamata ka yi wa Muhammadu kira da babu ladafi? Wannan ai ba al'ada addinin Islama ba ne. Haba Ɗanladi, ai wannan ba al'ada ba ce ta mutanen kirki ba. Ya kamata duk inda za a kira Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sunan, ka kira shi da sunan ladafi Muhammadu. Bai kamata ka riƙa kira Muhammadu Muhammadu. Haka jahilan da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka riƙa yin wannan, kama su da wannan laifi. Ya kamata idan za ku kira manzon Allah sallallahu alaihi mai sunan ma ku kira shi da ladafi. Yanzu idan babanka mahaifinka sunansa Muhammadu, ya kamata ka wuce kana kiran Muhammadu? Allah tabaraka wa ta'ala ko shi ya girma Muhammadu, ya ce innaka khulqul azim, ya ce hakika annabi al'amarka da girma yake. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya sa ka fara, Allah ya kiyaye gaba. Abin da ya ba daɗi, Allah ya sauke. Adalla, akwai wani abu ne?
Eh, wurin ka ne.
To shi kenan, ki zauna mana.
Allah ka ga halin da ɗana ya shiga. Abdallah bawanka, Allah ka fitar da shi. Allah ka tsame shi daga cikin wannan halin da ya shiga na ƙaƙa na kayi. Allah ka kare min shi. Allah ka kare min shi. Ka tsare min shi Allah. Allah, duk wani bawa da ya faɗa irin wannan halin ba tare da hakkinsa ba, Allah ka bi masa kadin abu. Allah ka rufa mana asiri, ka rufa Abdullah asiri wanda ba zan iya yi masa ba Allah. Allah dan matsayinka, dan girmanka Allah, dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kare min shi, ka fitar da shi halin da yake ciki na kaka na kayi. Allah kai mana rufin asirin da ba za mu iya wa kanmu ba. Allah ka Abdullah rufin asirin da ba zan iya masa ba. Ka kare mu ya Allah, ka tsare mu ya Allah. Ubangiji Allah ka fitar min da Abdullah daga cikin wannan hali na kaka na kayi da yake ciki. Allah ka tsare min shi, ka fitar da shi daga wannan halin da yake ciki. Dan matsayinka Allah, Allah dan girmanka Allah, Allah dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka fitar min da Abdullah daga halin da yake ciki.
Ta gaya min saƙonki. Ba na maganar Abdullahi ba da ya saci babur.
Ai, ka san cewa
To in ban da hauka da shiririta ko kuruciya ko kuma rashin sanin ciwon kai, ina ke ina baƙin ciki bisa ga abin da ya shafi.
Ita Sakina ƙawarta ce kuma ƙanwar Abdullahi ce.
To ka yi sadaki? Ba na son zancen banza. Daga yau sai ban yadda a yi shi a nan gurin ba, kuma ban yadda ki sake sa shi a ranki ba, nan da duk wannan ta sake faruwa ni da ke. Na gaya miki.
Allah ba da haƙuri, a da lafiya.
Da ina yaki.
Ya aka yi?
Wannan kuma tsohuwar 'yar duniyar daga ina?
Malama waki ne ma ne.
Ni za ka cewa nake
Na ce, kin sani popular ne ko? Popular ne. Ba na.
Yanzu za ta ka same ka ko ba bi ba?
Dala fita. Ki ga mata.
Ta karamar mara kunya fitsararriya karamar arniya fita.
Na ce da ke da Allah da Allah ki da mota ba motar banki.
Abdallah. To, sai mu san abin da muke ciki, kuɗi dai ga su. An kawo wannan da aka sai da gida. Sai mu raba shi biyu a maida wa Ado babur ɗinsa mu huta. Rabi kuma a sake siyo maka sabon babur ka je da kanka ka siyo ka ci gabarka a cikinta. Yanzu abin da nake so da kai Abdallah. Sami yarinya kai. Ya wuni da kai ba? Amma yau hatta kai ina faɗa kana faɗa? Dan na ce a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdallah. Da kake so. Ƙarfi na ƙara ƙarewa yake. Wannan aure shine mafi a'ala ka. Shikenan.
Mace ɗakin mijinta. Kin ga yanzu ni ba mai tawar min da hankali, hankali na a kwance ne. Yanzu mata su cire wannan su sa wannan, haka suka ɗauki mata.
Kin ba ki sani.
Yanzu ya ba. Rufa kanki asiri za
Assalamu alaikum.
Ya na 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 gajiya.
Sannu.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Na nufin samu masu iya a kalla? Ba wallahi.
Islamiyyar za.
Eh.
A gaida su malam, kar a tsaya wasa da Allah.
Allah ba da sa'a.
Sama addu'a kuma.
To.
Kun gani ko?
Wannan?
Sai ni ma in shiga tashi.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa rai a baiwa. Allah ya kare. Kare.
To in ba tsoro ba ki faɗa mana. A yanzu kina ga tsakanina da ke har akwai abin da zan ji tsoron gaya miki? Amma faɗa min. Cewa kin san duk magana na baya wuce na yaya Abdallah. Ya Abdallah me faru da son shi nake. Da nake? Ko kina ganin ba mu dace ba? Amma dai gaskiya ina ganin kin fi ƙarfin ya Abdallah. Haba, me yasa kike faɗan irin wannan kalamai? Kamata ya ki bani goyon baya ba ki tsaya faɗan irin maganganun nan ba. Allah ya zaɓa mana abin da ya
Mama?
Sakina. Allah mun gode maka. Daga Allah, daga Allah Abdallah, daga Allah, daga Allah, Allah ya san da mu, Allah ya san da zaman mu Abdallah. Abdallah. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka.
Wallahi Abdallah, na ta neman ka. Eh, na ta neman ka wallahi domin in maka murna akan wannan al'amari na alkhairi da ka samu. Allah ya tabbatar ma da alheri. Allah ya ba da zaman lafiya. Har lambar wayar kana nema. So yau a ce kana Abuja, ji ba a ce baka gari, ka je Dubai, to abubuwa dai sun ma yawa.
Gaskiya ne.
To Allah dai sanya alheri.
Amin da arziki annabi, amma an ce mun kayan aure.
Wallahi na yi aure.
Allah ya sanya alheri.
Amin.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Ni ai an kusa ana bai Har yanzu muna kan sashi.
A haba dai. To Allah ya tabbatar da Allah ya taimaka.
Amin da Amin.
Allah ya amma a'a Laraba.
Ai
I'm sorry, Lara.
Da Allah ka bari Laraba ne.
A kin sauka daga Lara kuma. Lafiya lau. Ina nan.
Ina lafiya. Ya gari?
Ina nan, Allah ya aure.
Kai haba.
Wallahi.
Me suna na ka aura? Ba ne kamar na san wannan amma sai
A ba kama ba ne, shi ne. Abdallah ba? Ai ba abun mamaki ba ne.
Ai Muhammad, ba abin da zan ce masu jin ci na gode. Za ka eh ya kamata.
To shi ke.
Da Allah ina za ka je?
Ina zaki? Muhammad.
Lara. Lara, ku sauke ta.
Okay Muhammad.
A sauke ta Lara.
Kaga babana ma ya fito.
Shi ne wannan?
To sani Abdullah.
Daman zan wuce ne baba, sai na gan shi da abokinsa ya ce zai kawo ni gida.
To, kin ga wannan? To yanzu kika samu mutum. Kin gane ko? Da ganin shi dan manyan mutane ne. Wannan shi kadai ya fi wannan kwashe-kwashen banza da kike ta kawo mana. Kin ga dama can yanzu kin canza, kin zama mutum. To ya kamata kuma ki zauna da mutum dan uwanki. Kin gane ko? Saboda haka zan ga babanki ma. Mu ji ciki.
Na gode.
To ai babu ke.
Kamar yadda dai kika yi ta magana cewa sai na yi aure. To a wannan lokacin last week, satin da ya wuce, wancan satin muna tsaye da Muhammad abokina, sai Allah ya haɗa da wata yarinya. To a gaskiya dai yarinyar nan ta kwanta mun a zuciya.
Alhamdulillah.
Kuma ina ganin za mu fuskanci juna da ita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lokacin yayi, Allah ya kawo lokacin yanzu. Na ji daɗin wannan magana ƙwarai da gaske. Allah ya kai mu lokacin. A ina take?
Tana nan a Hausa Zoo Road. To amma kasancewar ba daɗewa ne da sanin ta ba kuma kin ga tafiya da na yi, yanzu nake son ɗan yi bincike akan gidansu da ya suke. So har yanzu iyayenta ne dai ban sani ba. Eh, sai dai amma zan sa ɗan yi bincike akan ta.
To shi kenan. Shi kenan. Allah ya sanya alheri.
Da na auno, kin ga suna sati 3, wata ɗaya su zo, yau sai da suka yi wata 2. To Allah ya kawo wannan kai.
Sarki.
Wallahi.
Allah ya sa albarka a ciki. Allah ba da sa'a.
Amin da Amin.
Allah ba da sa'a. Kai. Alhamdulillah. Allah mun gode.
Bismillah. Bari in kira Hajiya ko?
Nan da zuwa. Lafiya lau. Na gajiya. Zauna. Zanna.
Ai ita ce Laraba.
To.
Laraba ga mahaifiyata.
Akwai kunya kuwa.
Ai haka take, fuskar ta ma ba ta san ta buɗe a ne.
Allah sarki. To Allah ya sa a yi Inda take jin kunyar nan.
Ai ba komai, idan muka fita kan hanya na sai wani abu ta karasa gida da shi.
Gaskiya fa, dan yanzu ma ba za ta iya ci ba, na ga tana jin kunya.
To. Ko? Zan mai da ita daman dai ana sa rana gwanda ku gaisa a san juna.
Sai ka dawo da gida ne. Sannan.
Sai na dawo?
Eh, sai ka dawo.
Assalamu alaikum. Salam. Ah. Na'am. Ya gida? Suna nan lafiya ko? To madalla.
Wannan kuka na menene haka? Kin dinga damuwa kina ta wannan abu hakan nan? To tsaya wai shin tambaye ki ma. Nana, wai duk wannan damuwa da kukan nan da kike shin ina son tambaye ki, Abdullahi nan ya saka kina son sa?
Ni ban gaya mishi ba.
Zancen banza kenan. Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. Sai ki zama a ta biyu.
Me kuke tattauna ne? Malama Nana. To,
To yi haƙuri.
Nana. To, banda abinki me za ki da hankalinki? Abin da ya kamata ki lura shine in Allah ya yi matarsa ce ke, to mai sauƙi ne ko ta biyu sai ki zo. Abin da aka ce mutum ya huɗu, in ba ki zo a ta biyu ba ta uku, in ba ki zo a ta uku ba ta huɗu.
Ba Allah kiyaye.
Ya kiyaye ne.
Ni na zuwan ta biyu.
Ki haƙura, na laifi ban kin zo ta biyun.
Gaskiya ni dai sai dai a je a ce an fasa da wancan ni da ni za a yi.
Gagaruma. Wannan fa shine ɗaukar ɗaki.
Nana.
Nana.
Kwantar da hankali kin na dama tattauna magana.
Yaushe za ki zauna shi bai ma san kina yi ba. Ki zauna ki damu kanki. Ki sa kanki wani ciwo.
Gara da Allah ya kawo ki. Ta yi farin cikin zuwanki tunda mun gama hira. Dama ina son wani bincike.
Me yake faru?
Abdallah ne yake son wata yarinya sunanta Laraba. Wanda yara suke ce mata Lara da Abdullahi yake so.
Oh, to Laraba.
Yawwa.
Laraba na gane.
Shi ne na ce to zan bincike ki yar gidan wace ce, yaya iyayenta suke karamcin su, ita kanta yaya halayenta suke na zamantakewa don in ji labari.
Eh. Sai kika. Eh. Da kaki. Ai ku kin zo inda zaki sani. Kuma kin san ƴaƴan in suna son abu idan su rufewa yake, amma wannan ƴa Laraba ko ba Laraba ba mata sauƙi. Iyayenta an yi dace duk inda ake neman iyaye na gari. To daga nan yayi dacen sarkai, amma Laraba ba mata sauƙi. Saboda yarinyar ta yi ƙiriniya, ƙiriniya irin wanda ba a so al'ada. Ai har sunanta wai Lara a lokacin da take rintuma mugun abinta. Hajiya ki ga an sa gajeren wando, ƴaƴan musulmi da babar fitina irin ta yanzu wai ana kira irin ta lokacin da take cikin ita ɗin ce take jin duniyar akan ta wai sunanta Lara. Hajiya ta datse kai a ƙone shi, ana tafiya a karkace. Wai su ne Lara, ana musu magana suna ana ci mata Lara tana ɗaga hannu. Sai da duniya ta ƙoji Lara. Ta dawo yanzu Laraba ko ake kiranta ba Larabiya. Saboda haka shawarar da zan baki, Laraba ba ma ta auren Laraba ce. Ki sake zance kuma ki sake shawara.
To ni yanzu abin da zan ce ko zan jira zuwan Abdallah.
Amma sai kin gani. Eh,
Idan Abdallah ya zo mu zauna mai shawara saboda ba mu san abin da za mu je mu ɗebo ba, ni ko ina son Abdul ya samu mata ta gari ta ƙwarai saboda mu samu kyawawan zuri'a, ko ba haka ba?
haka. Ta gari shi ne abin nema ta uwa ta gari. Haka yake. Haka yake.
Sai ka ɗauka kana sani.
Haka.
Eh,
Saboda za ta ɗauko abin da zai gagare ka.
shi ne. Allah sa mu dace.
Ni zan tafi. Na barki lafiya.
Ya kike? Kuna nan kalau? Ya na ganki ke kaɗai a nan tana ina? Sai ta tafi ta banki? Ta.
Kaga wancan gida da muka sai da shi, na sai da shi, na sai maka babur, na biya maka irin lalura-laluranka. To yanzu wannan mashin shine sila na arzikinka. Yau ka dubi irin cikin daular da muke ciki. Yanzu abin da nake so da kai, a je a nemi wannan dillali Ko kuɗin ne a ƙara masa, in ma ruɓa masa biyu za a yi a ruɓa masa. Gidan nan a gaya masa na gado ne domin gidan ya dawo hannunmu. Magana ta biyu da zan gaya maka, yarinya da ka kawo min, to na ji labari har gida. Yarinya nan gantalaliya ce, yarinya na yar iska ce, wando take sawa ta tafi gantali, wane ne wane ne, babu abin da ba a gaya min ba. Ni ko da nake neman asali don a sami zuri'a ɗaya ba. Ka zauna ka yi bincike. Kana ji na? Ka natsu ka yi bincike. Na ƙawar Sakina, son ka take yi, don ta gaya wa ma Sakina. Kuma yanzu waya ma aka yi min, sun samu principal sun gaya mata ta yi min waya, muka gaggaisa da ita, ta ce an kusa musu hutu. Ka ji ko?
To ai ni wannan karatun na ta tafi na mama tun da ta tafiya wajen ni dawon ma da za ta yi wancan dawowar da ta yi na yi tafiya ne ko?
Ka yi tafiya ne ka dawo.
Eh, gaskiya ne.
Kuma har ta gama ta tafi sannan kai ka dawo ba ku haɗu ba.
Gaskiya ne.
Yanzu amma insha Allahu a wannan karan za ku haɗu da ita.
Eh. Allah ya sa dai wannan ɗin ma karin da mu haɗu ba.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya na kwan biyu ban ganta. To amma ina fata ba wani matsala ko?
A'a, babu komai, babu komai tsakanina da kai sai dai albarka.
To alhamdulillah.
Sai dai
Akwai kuma bus da na siyo guda ɗaya yanzu da za a ajiye ta a gida, saboda na ga ran nan wai da za a je maƙota za su je wajen sa rana sai da aka hayo bus, kuma ke aka ɗora nauyin hutu.
Allah sarki, sarki,
Eh, sai na ce ya kamata a siya a ajiye miki duk irin waɗannan in ta kama, tun da abu ne na lada ko?
Allah sarki, lada kai, lada kai da taimakon jama'a.
Ina ganin eh.
Tunda duk za a ruro na unguwa a zo a ce da Allah mota kaza kaza. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya buɗa, Allah ya ba da yadda za a yi.
Amin da amin da amin. Magana yarinyar nan kuma da kika yi mama, ni ai ba ta taɓa nuna min cewar wai tana so na ko makamantan haka.
To, ai ba sai an nuna san lamarin ba.
Ba wai kina mun maganar Nana ba ne kawar Sakina?
Eh, Nana fa, yanzu yaran yanzu wasu suka nuna soyayyarsu a bayyane, wasu ko tana cikin zuciyarsu. Cikin ba ne ya kawo har aka je irinta. Ai ana son a yi bincike, a samo asali.
Shikenan.
Ka dai zauna ka yi tunani.
Allah ya zaɓa abin da ya faru.
Amin, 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 amin.
Na gode.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya ba da yadda zan yi.
Ki miƙo bututu zance ni bututu, salamu alaikum masoyiya saurare ni, wa'azi mai nutsuwa kan rai mutuwa.
A hanyar ‘yan mata mu zo rumfar gata mu ɗauki amanar miji mu sadu da albarka wa'azi ne natsuwa rai zai kai mu.
Ki miƙo bututu zance bututu, salamu alaikum masoyiya saurare ni, wa'azi mai nutsuwa kan rai mutuwa.
A hanyar ‘yan mata mu zo rumfar gata mu ɗauki amanar miji mu sadu da albarka wa'azi mai natsuwa rai zai kai mutuwa.
Da san na kwana hello, da san ki nake tashi, garinmu da gona hello, garinmu akwai mashi.
Da san ka na kwana kilo da san ka nake tashi garinmu da gona kilo garinmu akwai mashi.
Ki miƙo bututu zance bututu, salamu alaikum masoyiya saurare ni, wa'azi mai nutsuwa kan rai mutuwa. Sai miki faifai hello, zan sai miki ƴar tasa, zuba mini kosai hello, ki san mini ɗan masa.
Zan sai maka faifai hilo zan sai maka ƴar tasa zuba mini kosai hilo masoyi gaban masa. A hanyar ƴan mata mu zo rumfar gata mu ɗauki amanar miji mu sadu da albarka wa'azi mai natsuwa rai zai kai mutuwa.
Ki ɗaura agogo hello, ki yafi mayafinki, ki ƙwanƙwasa bango hello, ki tallafa bakinki.
Ka ɗaura agogo hilo ka tallafa bakinka ka Masa bango hilo, ka ceci masoyiyarka.
Ki miƙo bututu zance bututu, salamu alaikum masoyiya saurare ni, wa'azi mai nutsuwa kare mutuwa.
A hanyar ‘yan mata mu zoron fargata, mu ɗauki amanar miji mu sadu da albarka. Wa'azi mai nutsuwa rai zai kai mutuwa. Da an saka gaɗa hilo akan saka ilaye, karan gaɗa wanka hilo in sai maka sallaye.
Da an saka gaɗa hello akan saka ilaye, kiran gaɗa wanka hello sai miki sallaye. Ki miƙo bututu zance bututu, salamu alaikum masoyiya saurare ni, wa'azi mai nutsuwa kare mutuwa.
Mu runguma aure hilo mu sadu da albarka, mu tallafi aure hilo mu sadu da sambarka.
Mu rungume aure hello mu sadu da albarka, mu tallafi aure hello mu sadu da sambarka.
A hanyar ‘yan mata mu zoron fargata, mu ɗauki amanar miji mu sadu da albarka. Wa'azi mai natsuwa rai zai kai mutuwa. Ni zan dafa romo hilo ka sha shi ka ɗan more, ni zan naɗa gammo hilo masoyi da mun tare.
In kin dafa romo hello isa ni zan more, ni zan naɗa gammo hello da zarar mun tare. Ki miƙo bututu zance bututu, salamu alaikum masoyiya saurare ni, wa'azi mai nutsuwa kare mutuwa.
A hanyar ‘yan mata mu zoron fargata, mu ɗauki amanar miji mu sadu da albarka. Wa'azi ne natsuwa rai zai kai mutuwa.
Ki miƙo bututu zance ni bututu, salamu alaikum masoyiya saurare ni, wa'azi mai nutsuwa kan rai mutuwa. Ki miƙo bututu zance bututu, salamu alaikum masoyiya saurare ni, wa'azi mai nutsuwa kan rai mutuwa.
A